Ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 11 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin jini.
Ibn Sirin, Allah ya yi masa rahama, ya ce, idan mutum ya yi mafarki ya sha jini, sannan kuma ya sha jinin ne da son ransa ba tare da an tilasta shi ba, amma ya sha jinin ne a ɓoye, to wannan fassarar mafarkinsa shi ne mutumin da ya wannan mafarkin zai mutu a wajen jihadi. Amma idan a cikin mafarkin ya ga cewa ya sha jinin ne a bainar jama'a, ma'ana ya sha jinin ba a ɓoye ba, to wannan kuma mafarkinsa yana nuna masa cewa shi mutum ne da yake tattare da munafunci. Sannan kuma mutum ne shi wanda za a iya cewa a shirye yake ya ga cewa ya zubar da jinin wasu daga cikin makusantansa. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya yi aman jini mai yawa, sannan kuma jinin yana da launi mai kyau, to mafarkinsa yana nuna cewa zai haihu, ma'ana za a yi masa haihuwa. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa duk wanda ya yi mafarkin ya gan shi yana gudu, sannan kuma ya ga miyau ko kuma ya ga yawu yana fitowa daga bakinsa, to fassarar mafarkinsa yana nuna cewa akwai wata dukiya mai yawa da zai samu. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya gan shi yana gudu, ga jama'an nan sun zo suna wawasansa, sannan kuma shi a jikin gaɓoɓinsa babu wani abu da ya same shi, to wannan mafarkin yana nuna cewa zai samu ilimi. Amma kuma idan a cikin mafarkin ya ga cewa jikinsa da jini, to alama ce da take nuna cewa yana haɗa ƙarya a cikin iliminsa. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin yawu ko kuma miyau yana salalowa daga bakinsa zuwa hannunsa, kuma alhali mutumin nan saurayi ne, to mafarkinsa yana nuna masa cewa yana ɗaukan sirrinsa ya je ya kai ma abokan gabansa. Idan kuma a cikin mafarkin ya ga cewa ba yawu ne kaɗai ba har da jini, to mafarkin nasa yana nuna cewa shi mutum ne wanda yake yawan yin ƙarya. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana fitsari, amma fitsarin da yake yi fitsari ne na jini, to mafarkinsa yana nuna masa cewa shi mutum ne wanda yake zakke ma mace a lokacin da take haila. Wani mutum ya zo wajen Ibn Sirin ya gaya masa cewa na yi mafarki, a cikin mafarkin da na yi na ganni ina yin fitsarin jini. Sai Ibn Sirin ya ce masa, ka ji tsoron Allah, domin kai kana zuwa ma matarka a lokacin da take haila. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa yana fitsarin jini, sannan kuma bayan yana fitsarin jini gashi yana jin zafi, to wannan kuma yana nuna cewa yana zuwa ma mace wacce take an sake ta, ma'ana wacce take ba halak ba ce a gurinsa, ta zama haramun a wajensa, amma kuma shi bai sani ba. Wanda kuma ya yi mafarkin cewa an ji masa ciwo, ga jini nan mai yawa ya tsiyayo daga jikinsa, to alama ce da take nuna cewa ya yi wani aiki wanda ya goge masa zunubansa masu yawa, sannan kuma ya kama tafarkin ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Sirin ya ci gaba da cewa wanda ya ga cewa a cikin mafarki ya yi mafarkin babbar jijiya ta wuyansa ga ta nan tana tsiyayar da jini, to mafarkinsa yana nuna cewa lokacin mutuwarsa ya gabato. Wanda kuma ya yi mafarkin ya ga wani matashi ya zo ya masa fata-fata, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa wani a danginsu ya kusa mutuwa. Amma kuma idan a cikin mafarkin ya ga cewa ya ji rauni wanda yake rauni ne mai tsayi, sannan kuma ga jini nan yana zubowa, to alama ce da take nuna cewa wani shugaba a garinsu zai ba shi muƙamin mataimaki. Sannan kuma a wannan mataimakin da zai samu, zai samu dukiya gwargwadon jinin da ya fito daga raunin da wannan matashi ya yi masa. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ya ga wani mutum da ya sani, sannan mutumin ya zo ya ji masa ciwo, amma kuma jini bai fito ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana yabonka, yana faɗan wasu kalmomi na gaskiya a kanka. Amma idan a cikin mafarkin ka ga jini ya fito, to alama ce da take nuna cewa mutumin yana yin gibarka a cikin abin da ya kasance gaskiya ne, shi kuma yana can yana ta ɗaukan zunubi. Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya ga rigarsa ta jiƙe sharkaf da jini, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya wacce ba ta halak ba, sannan kuma zai kwashi zunubinta. Idan kuma mutum a cikin mafarkin ya ga cewa har da rauni a jikinsa, sannan kuma ga raunin nan yana zubar da jini, to alama ce da take nuna cewa yana tare da kuɗi waɗanda suke na haramun. Gwargwadon yawan jinin da ya gani, gwargwadon yawan dukiyar haramun inda ya tara. Wanda kuma ya yi mafarkin ya ji ma wani kafiri rauni, sannan kuma jini ya fito, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa zai yi galaba a kan abokan gabansa na zahiri, sannan kuma zai samu wata dukiya wacce take ta halak gwargwadon adadin jinin da ya gani, gwargwadon adadin dukiyar da zai samu. Idan kuma mutum ya yi mafarkin ga rigarsa nan da jini, amma kuma bai san yadda aka yi rigar ta taɓa jini ba, to mafarkinsa yana nuna masa cewa akwai wani mutum wanda bai sani ba wanda yake can yana yaɗa ƙarya a kansa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya gan shi ga jini nan wanda yake na rago ko na tinkiya ya taɓa jikinsa, to wannan mafarkin nasa yana nuna masa cewa akwai wani babban mutum da yake masa ƙarya. Ma'ana akwai wani babban mutum yake can yana maka ƙarya kai ba tare da ka sani ba, ko kuma zai iya yiwuwa ka sani. Ibn Sirin ya ci gaba da cewa ba wa'innan dabbobin ba, ko ma wace dabba ce ka yi mafarkin jininta ya taɓa ka, to alama ce da take nuna cewa akwai wani mutum da yake yi maka ƙarya. Ma'ana akwai wani mutum da yake faɗa ma jama'a aibinka kuma alhali ƙarya yake yi. Sannan kuma Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya sha jini na mutum, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa zai samu dukiya, sannan kuma dukiyar za ta amfane shi sosai. Sannan kuma bayan haka mutumin zai tsallake duk wata jarrabawa da wani ƙunci da wani tsanani.
Bayan wannan fatawa kuma Ibn Sirin ya ƙara ba da wata fatawa game da irin wannan mafarkin. Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya sha jinin mutane, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin ya tsira daga zunubai, ya samu rabauta. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya faɗa cikin rijiya wacce take ta jini, to wannan mutumin za a jarrabe shi da jini, ma'ana da ya yi kisa ko kuma ya zubar ma da wani jini. Sannan kuma idan ta jini bai kasance ba, to kuma zai iya yiwuwa ya kasance ta hanyar cin dukiya wacce take ta haramun. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi irin wannan mafarki alhali yana cikin halin tafiya, to ya yi ƙoƙari ya dawo gida. Sannan Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin jini mara kyau ya taɓa shi, to wannan fassarar mafarkinsa yana nuna cewa zai yi rashin lafiya, ko kuma wasu daga cikin danginsa za su yi rashin lafiya. Sannan kuma Ibn Sirin ya ce idan mutum ya yi mafarkin ya yi amai, to wannan mafarkin nasa yana nuna cewa ya tuba daga wani aikin saɓo da yake yi, ko kuma ya yanke wata hanya da kuɗin haramun suke zuwan masa. Wannan bayani gaba ɗaya na Ibn Sirin ne. A wani bayanin kuma a tafsirin Nabilisi, Imam Annabilisi cewa ya yi wanda ya yi mafarkin ya tofar da miyau alama ce da take nuna cewa yana faɗa wasu kalmomi waɗanda suke munana. Amma kuma idan ya zamana cewa a cikin tofin da ya yi akwai jini ko kuma akwai majina wacce take mai kauri, to alama ce da take nuna cewa yana magana a kan wani abu wanda bai halatta ya yi magana a kansa ba. Sannan ya ce wanda ya yi mafarki yana tatsan nonon raƙumi, to mafarkinsa yana nuna cewa zai samu wata dukiya mai yawa a wajen wani daga cikin shugabanninsu. Amma idan da ya zo tatsar sai ya ga jini yana zubowa a bakacin nono, to alama ce da take nuna cewa zai samu kuɗi waɗanda suke na haram. Sannan Imamu Nabilisi ya ce wanda ya yi mafarkin ya shuka alkama, da ya shuka sai ta tsiro ta fito ta yi ‘ya'ya, to alama ce da take nuna cewa akwai alheri a tattare da shi da farin ciki. Amma kuma idan ya zamana cewa a cikin ‘ya'yan da ta yi, idan ya zamana cewa da ta tashi yin ‘ya'ya a jikin ‘ya'yan sai ya ga jini, to alama ce da take nuna cewa yana cin kuɗin riba. Sannan ya ci gaba da cewa wanda ya yi mafarki ya ga jini yana fitowa ta duburarsa, to alama ce da take nuna cewa ya daina aikata wasu ayyuka na saɓo. Sannan Imamu Nabilisi ya ci gaba da cewa wanda ya yi mafarki ya ga rauni a jikinsa, sannan kuma raunin nan yana zubar da jini, to alama ce da take nuna cewa ana bin sa bashi. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa ya ji ma kansa rauni amma jini bai zubo ba, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi a nan gaba kaɗan. Sannan ya ci gaba da cewa idan ka yi mafarkin wani mutum wanda ka sani, Sannan mutumin ya ji maka ciwo amma jini bai fito ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin yana yabonka a wajen wasu, yana faɗar kalmomi na gaskiya a tattare da kai. A nan za mu taƙaita. Imamu Annabilisi ya yi bayanai da yawa, amma mafi aksarin bayanansa, kusan 99% ko in ce 98% na bayanansa, Ibn Sirin ya riga ya faɗe su. Saboda haka a nan za mu dakata. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa.